Amma ina maimaitawa, ban yi maganar kada wani ije i gwaji ba, ko ice a yi sai an yi haka za a zai ba da yarsa aure, ko sai an yi haka zai aure da ɗansa, ko na abu, duk ina damar yi. Amma dai doka ba a haka ake yin ta ba a ƙa'ida addinin Musulunci. Ka duba ga tun da aka fara wannan kiraye-kirayen, wa kaga ya ɗauko doka akan inda za a yi ƙoƙarin hana karuwanci? To bayan na fita daga nan, da ku ƴan uwa, Allah saka musu da alkhairi, da suka yi mun bayani akan wa'annan, wato wa'annan cututtukan, inda suke bayanin cewar kamar ban fahimci tsarin inda abin ke gudana ba. Ko a satin da ya gabata ban yi bayanin cewa kada a yi wannan gwajin ba, ban yi bayanin cewar bai dace ba. Abin da nake magana shine cewar ba komai ake wa doka ba.
Yanzu wanda suka mutu wajen maulidin, wajen bid'a, wajen hada Allah da wani, wajen kiran Husaini, wajen hoton Inyasi, wa yayi shahada.
A satin da ya gabata an ce gwamna ya sa hannu akan doka wai ta cewar lallai sai an yi gwaji na wato abin da ya shafi wato ciwon hanta da sauran kuma ina jin wasu cututtukan da suke da alaka da wayannan, sannan kafin a yi aure. In an yi ba a yi wannan ba, ana cewa wai har za a hukunta wanda suke ba wannan ba. To alal haƙiƙa nasiha ce ga mai girma gwamna da kuma da suke tare da shi, su sani cewar bayan Allah subhanahu wata'ala, duk da wayannan hukumomi namu ba na Allah ba ne, amma su musulmi ne, kuma Allah zai tambaye su akan abin da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Saboda su sani cewar wayannan al'amura a gaskiyar lamari, har inda su tsarin masu demokuraɗiyya suka tsara, duk abin da ya shafi rayuwar mutane irin wannan, to ba a zuwa haka kurin a kunsha a wani waje a je a yi shawara a kansa a zo a ce an yi doka. Sai an yi abin da ake shi public hearing, a fito a gayyato mutane, a gaya musu ga abin da yake gudana, ga shi kaza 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 kaza. In ma ta kama a nemo ƙwararru a wannan ɓangaren masu amana, wanda su dubi Allah su faɗi gaskiya akan abu kaza, abin da ya kaza shi yayi kaza. Saboda haka ake ganin cewar dan a fuskanci kaza za a yi ƙa'ida kaza da ƙa'ida kaza da ƙa'ida kaza akan al'amuran rayuwarku. Amma abu ne shafa aure, mai yiwuwa liman ya ɗaura aure a ce ba a ga wannan takardar ba, a tozarta shi, a ce an kama shi, ko uba ya aurar da yarsa a zo a ce za a ci mutuncinsa, ko mutum ya aure da Allah ya halatta masa a zo a ce ba daidai ba. To wannan abubuwa ne da ya wajaba a ji tsoron Allah a sake dubo nan abubuwan. Ba haka kurin ake yin doka ba, kuma waɗansu abubuwan ba buƙatar a yi doka suke yi ba, suna buƙata ne ka gamsar da mutum. In ya gane cewar wannan abin yana da amfani a wajensa, shi da kansa sai ya taimaka maka wajen yi wa kansa dokan nan. Abubuwan nan fa da yawa mu da suke ƙunso bala'i a ciki su kawo mana, su fake da wannan abubuwan. Duk wayannan rigingimun da ake, a ce aure shekara kaza, a ce gwaji kaza, a ce menene, duk fa ƙoƙari ake a rage yawan yin aure, saboda barna kurin ake so a yi ta fajirci. Zai mutuƙar zama abin mamaki ka duba ga tun da aka fara wannan kiraye-kirayen, wa kaga ya ɗauko doka akan inda za a yi ƙoƙarin hana karuwanci, hana lalacewa? Za a ga cewar har shi kansa idan an yi magana ma shekara 1.5 zuwa 2 da suka wuce, ka ga magana ake ta yi akan fyaɗe, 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 wanda kaga shi kansa wannan ƙoƙarin da ake da wannan shine aika yadda in ba fyaɗe ba ne ba laifi ba ne, fyaɗe kawai shine laifi. Wanda muku a mu da mace ta yadda a mata a zina da ita da ta je a yi mata fyaɗe duk ba daidai ba ne. Hasali ma ta je ta yi zina dan kanta shine abin da zai sa ma a yi mata Allah waje. Amma abin da aka ce fyaɗe, mutukar gaskiya ne fyaɗen ne, ai ba ta da mafita akan wannan. Allah ma ba zai tambaye ta akan wannan ba, sai dai ya mata sakayyar abin da aka yi mata. Haka in ma namijin ne wanda bala'i ya kai, a da ba a irin wannan, amma yanzu a ce an wa namiji fyaɗe. Saboda haka mai girma gwamna ya sani wannan al'amura mu musulmi ne, duk wannan al'amuran sun tashi akwai buƙatar a tara malamai. Idan ku har ka samu wani malami izo ce da shi za a shiga ɗaka a yi kaza kaza kaza, ce kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, to wannan malamin ya bar hanyar malamai na Allah. Imam Malik, ruwayoyi sun tabbatar da cewar a lokacinsa, halifan lokacinsa ya ce masa ikin tsamuwa bayan da ya kamata zai sa shi ya zama shine doka a ƙasar, ice masa kada kai haka. Yace sahabban manzon Allah sallama, kaga su ne shugabannin malamai, ya ce sun yi saɓani da junansu, kuma sun shiga garuruwa da yawa, kuma kowa a iya karatunsa da tsoron Allahnsa ina ganin akan daidai yake. Saboda haka wani malami izo a shiga ɗaka da shi ko wani waje izo ya faɗi kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka wannan dokar muna kira mai girma gwamna a sake duba ta, a sake duba ta.
Kuma ita dokar ita shi ciwon genotype ɗin nan, ai ana magana sai an ɗauki jini an ɗura mutum tukuna sannan ke kasancewa. Ba abu ne da ake ɗauka lokaci ɗaya akan irin wannan bare, kamar dai inda su likitocin suke faɗa. Amma ala ayyi halin, ni ba likita ba ne, ban kuma san abin da ke akan wannan ba, amma akwai likitoci na Allah wanda za su yi bayanin waɗannan abubuwan inda suke. Amma abin da na sani ko duk hankali zai iya ganewa shine, alal haƙiƙa yawan mutanen da suke da wannan lalurar bai kai a ce an yi doka a kansa ba, tunda mutum nawa ne yake da irin wannan dokar? Duk lafiya nan muke zaune a nan a cikin nan, insha Allah ta'ala. Haka kuma duk da ka sami irin yawan mu haka, za ka samu mafi yawan mu sosai sun fi lafiya. To akan me za a ci za a yi doka? Saboda haka ya kamata a sake duba waɗannan abubuwan. Haƙƙin yin doka, kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, na Allah ne, na Allah ne, na Allah ne subhanahu wataala shi kadai. Allah shi yake ciyar da bayan, shi yake azurta su. Za ka samu dama waɗansu a shararan lalatattu, kullum surutunsu min yawa, min yawa, yawan mu ne ke ja mana kaza, ke ja mana kaza, wanda ƙarya suke, ƙarya suke, ƙarya suke. Muna da yawan waɗanda ba su da yawan suke tahowa su garuruwan mu. Tsiya ce take kasu ko arziki. Allah subhanahu wataala ya mana albarka, ko ita albarka ta shiga al'umma sai ga ta gyara ta, sai ta kintsa komai nata. Muna fatan Allah ya ƙara mana. Allah subhanahu wataala ya mai da mu zaga shi mai kyau dan girman sa, dan buwayarsa, dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurguje, a makon da ya gabata bayani ya gudana a nan akan dangane da doka da aka ce an yi a jihar Kano, wadda take lazumta cewar lallai lallai dole ne kafin a yi aure a je a yi gwaji na abin da ya shafi shi genotype da kuma abin da ya shafi lalura ta ciwon hanta, wato hepatitis B da ake faɗa. Wanda bayani na yi bayani a nan cewar waɗannan dokokin ana ƙoƙarin daɗa ingiza mu ne a kansu, don saboda duk inda za a bi a rage yin aure sai an bi, ko da mu mu gane ba, sai an yi zagaye, an yi zagaye, an dawo. To bayan na fita daga nan, da ku ƴan uwa, Allah saka musu da alkhairi, da suka yi mun bayani akan wa'annan, wato wa'annan cututtukan, inda suke bayanin cewar kamar ban fahimci tsarin inda abin ke gudana ba. To a hakika na yi bayani cewar dama ni ba likita ba ne, amma da izinin Allah ba zan faɗi wani abu ba tare da na ji abin da su masu wannan abin suka faɗa ba. Ita dai wannan cutuka da aka fi mai da hankali a kansu guda biyun nan, waɗanda ake cewa na genotype, wanda zai iya yiwuwa idan an zo a daidai da inda karatu yake nunawa, zai iya yiwuwa ya zama an haifi ɗa wanda yake da yawan lalura ta sikila, wanda wannan kowa ya san irin wahalar da mai wannan lalura yake ciki. Shi kuma wancan na hepatitis abu ne da shafi ciwon hanta. To abu na farko da ya kamata mutane su fahimta, ko a satin da ya gabata ban yi bayanin cewa kada a yi wannan gwajin ba, ban yi bayanin cewar bai dace ba. Abin da nake magana shine cewar ba komai ake wa doka ba. Ai muna da abubuwa da dama wanda suka fi wannan muhimmanci a rayuwarmu, kuma abu ne na tabbas na fili, amma ba a yi dokokin a kansu ba, saboda ba wannan ne a gaban wa'annan ba. Saboda tabbas wa'annan dokokin fa, ko mu yadda ko kar mu yadda, asali ba mu ne a nan masu mulkin mu suke komawa wajen masu karatu a cikin mu su gaya masa ayi kaza, ayi kaza ba. A'a, miƙiyan mu dai, miƙiyan Allah, miƙiyan insaniya gaba ɗaya, waɗanda suke mai da bayin Allah akan cewa sai sun mai da su kamar tarin wato barga ta aladu, sai inda suka ga dama za su yi da su, suke tsaro wannan, su ce wannan yau, su ce wannan gobe, su ce wannan yau, su ce wannan gobe. Kuma dama ita ƙarya ba ta iya zama da ƙafarta ita kaɗai, sai an raɓa mata wani abu na gaskiya. Saboda haka ba ina maganar cewar wa'annan matsaloli babu su ba ne, ba kuma ina cewa kada a yi wannan gwajin ba. A'a, abu ne da ke da matuƙar muhimmanci. Hasali ma wanda izo zai aure aka ce a yi wannan gwajin ya ce bai yadda ba, to ni zan goyi bayan cewa kada a bashi auren. Haka in ita ma macen ce aka ce za a yi bata yadda ba, zan iya goyon bayan kada a bata auren. Amma a ce za a yi doka shine abin da bai taso ba, saboda abin bai kai haka ba. Mu musulmi ne, a ƙa'ida musulunci ba abin da yake ƙila wa ƙala ake wa doka ba, ba abin da za a ce guda huɗu biyar cikin 10 ko kuma cikin 100 in yana ana da shi na matsala shi ake yi wa doka ba. Ita wannan magana, abin da ake faɗa na ita maganar cutar hanta wadda ta fi matsala, likitoci mafi yawansu sun yadda akan cewar ba a ɗaukanta sai ta hanyar a ɗebi jinin wani a sa masa, amma ta hanyar auratayya ba a samunta. Kuma ko da mu ba likitoci ba ne, Amma muna da mutanen da muka san ma'aurata ne, ɗaya yana da wannan lalurar, kuma wannan lalurar bata kama shi ba, bata kama ɗayan ba. Saboda haka kuma maganin shi kuma lalurar wannan ilimin na likitanci gaba ɗaya gwaji ne. Mutukar an yi ga wani da wata tana da wannan lalurar, shi bai bata kama shi ba, ko shi na da ita bata kama ta ba, to babu da za a yi kuma ne gamsar da mu akan cewar ta hanyar auratayya ana samun wannan matsalar. Amma wannan baya nufin fa cewar kada a je a yi gwajin nan. Sannan ita kuma abin da ya shafi wannan lalura ta sikila da sauransu haka, kowa ya riga ya san adadin waɗanda suke iya zama an haifa da wannan lalura na yaran nan kaɗan ne ƙwarai da gaske, bai isa a ce za a yi mutane doka ba. Shekara 2 zuwa 3 da suka wuce, ya aka yi akan 'ya'yanmu? Har yanzu ana sace mana 'ya'ya. Har yanzu me aka yi cikakkiyar doka akan wannan? Wani mataki aka ɗauka akan wannan? Yara nawa suke ɗaukan makami su birma wani su kashe shi, amma maganar wu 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 shikenan, sati ɗaya biyu ta ƙare. Wa'annan dokokin su suka fi muhimmanci. Amma ba ina cewar kada a yi wato wannan, wato kada a yi wannan gwajin ba. Ina magana akan cewar a ƙa'idar musulunci ba taka ake sa doka ba. Kuma ko Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa, iya ɗan bincike da gina ya bincike, ba su sa doka ba, amma dai sun ɗau dukkanin matakai da ya kamata a ɗauka na cewar a yi ƙoƙarin kaucewa faɗawa wannan ba daɗin, wanda kuma wannan shine wajibin abin da Allah subhanahu ta'ala ya ɗorawa waɗanda suka ɗau nauyin al'umma a kansu. Lallai duk hanyar da za a bi a yi, amma idan muka ɗau wannan, kowa ya san ƙasar nan inda take. Mutum nawa ne ina zaune irin shaidar da yake buƙata a kawo masa ita za a kawo masa, ko macen ko namijin? Aure nawa aka lalata ta hanyar yin ƙarya, a ce wane yana da lalura kaza bayan ba shi da ita, ko kuma ita tana da lalura kaza bayan ba ta da shi, ko kuma yana da ita a ce babu, ita tana da ita ma a ce babu? Kowa riga ya san an yi wannan, ana kuma yi, kuma tsarin ya ba da haka. Surutai ma da ake faɗa nan da can, nan da can, nan da can, wanda in ka fara jin abubuwa sun fara yawa da alamar gaskiya, ana maganar yara da gangan suke zuwa su ce a ba su takarda ta cewa suna da wata irin nau'in wata lalura, don wannan ya ba da damar in za a tura su aikin bautar ƙasa ko wani abu a ce an kai su wajen. Ana waɗannan surutan, amma duk ba za ka ɗauka ce abu ne da za ka gina hukunci a kai ba. Amma duk wanda ya san inda zamantakewar mu take ya san gaskiyar lamarin. Kuma waɗannan abubuwan da ake gwajin nan da su gaba ɗaya a yanzu, ai gaba ɗaya suna alaƙa da lantarki. Lantarkin nan kuma abu yana kai an sa zai kwana kaza da minti kaza, aka ɗauke wuta, wannan sai ya shafi wannan gwajin da za a yi. A ina muke da wuta tsayayya a ƙasar nan? Saboda kawai nan abubuwan da ba za su iya baka abin da kake buƙata ba. Saboda ina maimaitawa, ba mu ce kar ai gwaji ba, ban ce kar ai gwaji ba. A'a, ina da matuƙar muhimmanci a yi. Wanda ya ki ba da aure akan ɗaya ɓangaren, ya ki ba da haɗin kai a wannan gwajin, Allah haƙiƙa ya yi abin da ya kamace shi. Amma dai doka a matsayinmu na musulunci, na musulmi, ba haka kurin ake zuwa a yi wa musulmi doka ba. Kuma a ka'idar ita ma da demokuraɗiyya, kamar da na faɗa wancan satin, ana yin abu da ake public hearing idan abu ya shafi kowa da kowa ko mafi yawan mutane. Ai ba a zo an yi ba, ba a zo an yi wannan bayanan ba. A ɗauko likitocin zo su yi bayani a irin fa haka. Mu sani cewa ƴan uwa, inda Bature ya ɗora kansa ya kuma ɗora masu goyon bayansa a duniya shine duk wani ilimi da kaga yana faɗa, to ina fa ƙunsa sharrin da yake buƙata i cimma akan wannan ilimin. Shekara nawa aka yi ana cewa ana koya wa mutane, musulmi don da ba musulmi ba, cewar asalin ɗan adam shine biri? Wannan ai ba da gangan aka ringa yi ba, ba da gangan aka yi ba. Kuma kowa ya san ana koya wannan theory din wanda yake na ƙarya ne. In mutum ya da wannan a matsayin na musulmi, bayan ya san inda Allah ya faɗa asalin ɗan adam, zai iya rasa imaninsa. Amma aka sa wannan a cikin karatu. A haka aka zo aka ringa yayata cewar yi wa yarinya aure da wuri ina sa ta haɗa ciwon fitsari, wanda wannan ma ƙarya ce, cin amana ne. Likitan da yake duk duniya ta yadda da iyawarsa, wani ɗan Poland wanda aka Dr. Keith, wanda muna fatan wannan mutumin Allah ya sa abin da ya ɗin nan ya zai maka kyakkyawan sakamako, Allah ya mar albar imar arzikin ya musulunta, ya yi bayani. Ba wannan ne, wannan ba shi da alaƙar da cewa an yi yarinya aure tana ƙarama. A'a, doguwar naƙuda da rashin samun abin da ya kamata na taimako, to wannan shine babban abin da ya kawo wannan. Kuma dama ko bai faɗi wannan ba, in ga hankali za ka gani. Idan ƙarancin shekaru ne, ta ya za a yi mace A auren ta tana karama, a haihuwa ta ɗaya ba ta haɗa ciwon fitsari ba, na biyu, ta uku, sai ta huɗu za ta haɗa ita. Me ya haɗa wannan da ƙanƙanta? Kuma mu a imanin mu ba mu yadda a hikimar Allah akwai gwarancin da zai kaddara wa wacce ta samu ciki amma ta kasa haihuwa ba. Duk wadda ta samu ciki za ta iya haihuwa, sai dai in an samu wata matsala kuma daban, wadda wannan kuma ba ta da alaƙa da ƙanƙantarta. Saboda haka irin waɗannan bayanan su ne abubuwan da ya kamata mutuƙar za a riƙe mutane da amana, to a zo a baje komai a fili. Mutane ba mahaukata ba ne, kuma za su fahimci abin da aka yi magana. Amma ina maimaitawa, ban yi maganar kada wani ije i gwaji ba, ko ice a yi sai an yi haka za a zai ba da yarsa aure, ko sai an yi haka zai aure da ɗansa, ko na abu, duk ina damar yi. Amma dai doka ba a haka ake yin ta ba a ƙa'ida addinin Musulunci. Masu mulki su sani, zai iya yiwuwa su yi mana aji akan cewar mu ba goyon bayan su muke a siyasa ba. To wannan wani abu ne daban, ba za ka iya cire mutum abin da ya sa a ransa ba. Amma muna da tabbas da za mu gaya musu da izinin Allah, ba za mu gaya musu abin da za su da na sani a wajen Allah ba. In Allah ya so ya yadda, duk wanda za mu gaya magana, magana za mu gaya mata Allah, wadda da izinin Allah subhanahu ta'ala wanda bai bi sai dai da na sani. Amma mutum ba za mu gaya mara magana in Allah ya yarda a wajen Allah idana sanin ya bi magana take ba ta gaskiya ba, ko kuma ya bi magana ta saba wa hankali ma tare da yana gani amma yadda da wannan. Saboda haka su san wannan, wannan kuma su yadda muna goyon bayan su ba ma goyon bayan su wani abu ne daban. Amma mu hanyar mu a fili take ba, muna fatan kada Allah ya sa wani abu ikai addinin mu a wajen mu da mutuncin mu. Saboda haka duk wanda yake neman zaman lafiya da mu, yake neman goyon bayan mu, bi iznillahi ta'ala izo mu tafi a daidai akan addini, mu gudu tare mu tsira tare. Wanda ko duk ba zai goyi bayan addinin Musulunci ba, ko zai ƙoƙarin hargitsa musulmi da kawo musu rudani a rayuwarsu, to da izinin Allah ko ba mu da ikon mu fito a fili mu yaƙar, to Allah ya ba mu ƙarfin da kowanne za mu roƙi Allah kuma zai mana magani. Saboda haka ina maimaitawa, ba mu ce ban ce kar a yi gwaji ba. Hasali mu duk mutan mutanen ma da suka sanni ba ma a wannan kafin wannan magana a huɗu ba, muna magana da su a gefe. Aure ne za a yi, ga kaza ga kaza ga kaza, aka zo aka samu kaza, ko kuma in ma an yi din in ce da ba haka aka yi ba. Allah sani haka nake gaya wa mutane. Amma mutane su sani dai wannan abun ƙa'ida Musulunci na da ƙa'ida wadda ake bi kafin a sa doka. Saboda haka shine abin da muke magana. Muna fatan Allah ya ba mu ikon ya haɗa mana kanmu waje ɗaya, isa mu gudu tare mu tsira tare, don girman Allah da buwayarsa, don ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah dukkan wata fitina ta fili ta ɓoye, Allah ka daɗe mana maganinta.
Yanzu wanda suka mutu wajen maulidin, wajen bid'a, wajen hada Allah da wani, wajen kiran Husaini, wajen hoton Inyasi, wa yayi shahada.